Daga Dala 360. Farko muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta biya Naira miliyan 52 domin sakin fursunoni 399 a jihar Kaduna. An rufe jami'ar ATBU bayan kisan wani ɗalibi a jihar Bauchi. Daga ƙetare, dakarun Isra'ila sun kewaye sansanin 'yan gudun hijira a arewacin Gaza. Daga ɓangaren lafiya, za mu kawo muku amfanin karas ga lafiyar jikin ɗan adam. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Laraba 22 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445, wadda ta yi daidai da 6 ga watan Disamba shekarar 2023. Kanin labaran kuka saurara, ga cikakkunsu tare da ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. A ƙoƙarin da take yi na rage cunkoso a gidajen gyaran hali, gwamnatin tarayya ta biya tara da kuma diyyar naira miliyan 52 ga fursunoni 399 a cibiyoyi daban-daban a faɗin jihar Kaduna. Kwantarolan hukumar kula da gidajen gyaran hali na jihar Kaduna, Dr. Ado Sale ne ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da shirin a ƙaramar hukumar Zaria, inda ya ce an sako fursunonin guda 68 daga cibiyoyi na gyaran hali hukumar Zaria da Makarfi da Soba da kuma ƙaramar hukumar Ikara. Ya ce tun da farko an saki fursunoni guda 110 a Kaduna, inda ya ce bikin da aka yi a Zaria ci gaba ne na shirin da gwamnatin tarayya take yi na tsare-tsare da aiwatarwa. Kwantarolan ya ƙara da cewa za a baiwa kowanne ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da shirin naira 10,000 a matsayin kuɗin mota domin komawa gida. Hukumomin jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi sun rufe makarantar na tsawon mako guda bayan wata zanga-zanga da ɗalibai suka gudanar. Sun yi zanga-zangar ne bayan kisan wani ɗalibi mai suna Joseph Agabaidu, ɗalibi ɗan aji na biyar na sashen nazarin ƙasa na tsangayar kimiyya, da wasu mahara ɗauke da makamai suka yi. Daraktan yaɗa labarai da hulɗa na jami'ar ta Abubakar Tafawa Balewa, Zailani Baffa ne ya bayyana haka ga manema labarai a Bauchi. Baffa ya tabbatar da mutuwar ɗalibin, ya ce wasu da ba a san ko suwaye ba suka kai masa hari. Marigayin Agabaidu suka caka masa wuƙa da suke ƙoƙarin ƙwace wayarsa, sai dai ya ce al'amarin ba a makarantar ya faru ba, a wajen makarantar ne, don haka 'yan sanda suna ci gaba da bincike akan lamarin. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai dora. Rundunar tsaron Isra'ila ta ce dakarunta suna ci gaba da nausawa sassan 'yan gudun hijira na Jabaliya da ta yi wa ƙofar rago a arewacin Gaza. Rundunar ta ce ta ƙwace iko da cibiyoyin sojoji, wanda daga nan Hamas ta kaddamar da hare-hare da kuma ƙwace wata cibiyar Hamas inda ta gano wasu makamai da taswira. Wani bidiyo da IDF ta yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ake lugudan wuta ya ruguza wani gini da aka bayyana a matsayin na dakarun Hamas ne. Sai ɓangaren lafiya. Karas na ɗaya daga cikin nau'in kayan itatuwa da ke kunshe da tarin sinadarai masu yawa da ke taimakawa lafiyar ɗan adam. Daga cikin akwai sinadarin vitamin A da ke kare ɗan adam daga kamuwa da cututtuka kamar su kansa da kuma inganta garkuwar jiki. Hakanan kuma masana sun ce karas na kunshe da sinadarin da ke kare jiki daga cutar hawan jini da shanyewar ɓarin jiki da kuma bugun zuciya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman labaran da kuka saurara tun da fari. Kun ji Cewa gwamnatin tarayya ta biya naira miliyan 52 domin sakin fursunoni 399 a jihar Kaduna. An rufe jami'ar ATBU bayan kisan wani ɗalibi a jihar Bauchi. Daga ƙetare kun ji cewa dakarun Isra'ila sun kewaye sansanin 'yan gudun hijira a arewacin Gaza. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara labaran, Aisha Abdulmumin, sai ni da na karanto, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.